نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya tsawaita rayuwarmu har zuwa a yammacin nan da muke a ciki, wanda shine yammaci na 17 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Cikin darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, jiya mun faro farkon Suratu Nisa, inda muka kai aya ta 6 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 7, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani mai girma, kamar yadda muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga gaba da bayyana mana game da hukunce-hukuncen marayu. A ayoyin da suka gabata, Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni ga duk wanda dukiyar maraya ke hannunsa ya tabbatar ya kula da wannan dukiyar yadda ya kamata, sa'an nan kuma ya kula da wannan marayan ma yadda ya kamata, har zuwa lokacin da maraya zai mallaki hankalinsa, ya mallaki ƙarfinsa, sa'an nan sai ya ɗauko wannan dukiyar ya kirayi shaidu, sa'an nan ya gabatar da wannan dukiyar ya maida hannun wannan maraya. Ba don komai ba, sabida kulawa da dukiya yana da wahala, musamman idan ya zama na wannan dukiya ne na maraya wanda bai da ƙarfi, bai da wayo, babu dabara, ba wani wanda zai iya taimaka masa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗau lamanin kulawa da haƙoƙin marayu, don haka ya rataya wannan akan dukkan wani waliyi wanda maraya ke ƙarƙashinsa, sa'an nan kuma aka barwa wannan marayar dukiya. Ba a yi maganan marayu waɗanda suke ba su da dukiya ba, saboda nan ba mahallinsu ba ne. Ana maganan wato wannan dukiyar shi ake buƙata a san menene ya kamata a yi da wannan dukiyan, kuma ya za a kula da wannan dukiyan. To kafin zuwan addinin Musulunci akwai al'adu mabambanta, kama daga cikin Larabawa zuwa ga sauran ƙabilu na duniya, kowane ɓangare da iri yadda suke la'akari da dukiya idan mamashi ya rasu ya bar dukiya. Wa'ansu akwai waɗanda suke ganin cewa dukiya ya keɓanci ‘ya'ya maza manya kaɗai. Duk yaro ko da namiji ne wanda bai kai wato minzilin da zai iya zuwa ya hau doki ya je ya yi faɗa ya yi yaƙi, Sa'an nan kuwa zai yi amfani da mashi ko kibiya, to wannan dukiyar gado ba mallakarsa ba ne. Mahaifinsa ya rasu ya bar dukiya, amma shi wannan yaron wai saboda bai girma ba, da haka ba za a bashi wannan kaso na gado ba. Da haka sai ‘ya'ya maza waɗanda suke sun mallaki hankalinsu. Da haka ‘ya ta mace ita ma ba ta da gado a ciki, sawa'un ƙarama ce ko babba. Akwai waɗanda kuma suke su kuma a addininsu wai ‘ya'ya mata su suka fi cancanta ma da gado. Da haka idan mamaci ya bar ‘ya'ya maza da mata, sai a ce su maza ai suna iya fafutuka, namiji yana da ƙarfin da zai iya samarwa kansa abin da zai gudanar da rayuwa, amma ita na mace ita tana da rauni. Da haka sai a tattara wannan dukiya na gado sai a raba wa ‘ya'ya mata kawai. Akwai waɗanda kuma suke ganin cewa maza da mata duk daidai suke a wurin gado, kamar yadda aka so a kafa mana a dokokin ƙasa da ƙasa, ko ba haka ba? An so a kawo mana ire-iren waɗannan dokokin, maza da mata duk daidai. To babu wanda zai iya warware wannan matsalar ya ba kowanne haƙƙinsa yadda ya kamata sai Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya jibin shi waɗannan hukunce-hukuncen da kansa, ya saukar da ayo a cikin Alƙur'ani, ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani mai gamsarwa a cikin hadisansa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce lirrijali nasibun, wato maza suna da kaso mimma tarakal walidani, na daga abin da wato iyaye guda biyu suka bari. Walin nisa'i, haka nan kamar yadda su ma mata suna da nasibun kaso mimma tarakal walidani, na abin da iyaye biyu suka mutu suka bari, wal aqrabina, da makusanta, mimma qalla, na abin da yake ɗan kaɗan minhu daga wannan dukiyan, wato sawa'un abu kaɗan ne waɗannan iyayen suka bari, au kasira, ko abu ne wanda yake mai yawa. Nasiban, kaso ne wanda yake mafrudan, Allah Maɗaukakin sarki shi ya farlanta ya ba wa waɗannan magadan kowa da iri abin da zai gada. Akwai wato Aus ibn Thabit, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, ya rasu a yaƙin Uhud. To shine ya bar matarsa wanda ake kiranta Ummu Kujja, tana da ‘ya'ya mata guda uku. To babban wa'annan ‘ya'yan ya turo ‘ya'yansa maza guda biyu su je gidan Aus su tattaro abin da ya mallaka gaba ɗaya na dukiya su maida gidansu. A madadin wato wa'annan ‘ya'ya na Aus mata ba su da gado saboda su ‘ya'ya mata ne. Wannan lokacin kun ga ana farko farkon musulunci. To shine wato Ummu Kujja, bayan an tattaro dukiyan da Aus ya bari gaba ɗaya an maida gidan ɗan uwansa, ta je ta tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ƙorafi. Ta ce, ya manzan Allah, ga Aus sahabinka ne, ya kasance tare da kai a yaƙin Uhud, Allah Maɗaukakin sarki ya masa shahada a wannan yaƙi, amma kuma ya bar ‘ya'ya guda uku mata, ga kuma ɗan uwansa ya turo ‘ya'yansa sun zo sun tattara dukiyan da ya bari gaba ɗaya, sun ce wa'annan ‘ya'ya ba su da gado. Kamar kuma yadda ka sani, idan ‘ya'ya mata ba su da wani abu, ba su da mahaifi, ba su da abin da aka bar musu na gado, samun mazajen da za su aure su ma zai yi wahala. Da haka manzon Allah na kawo ƙara a wurinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan. Ana nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar cewa ‘ya'ya maza suna da gado a cikin dukiyan da iyayen suka bari, hakanan ‘ya'ya mata suna da gado. To amma Allah Maɗaukakin sarki bai faɗi abin da za su gada ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a je a gaya wa wa'annan wato ɗan uwan Ausu cewa a dakatar da maganar raba gadon dukiyan da Ausu ya bari. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ‘ya'yansa suna da gado a ciki, mazansu da matansu. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin abin da za su gada da abin da ba za su gada ba, sa'an nan sai a yi bayanin wannan gadon. To shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya saukar da ayoyin gado daga baya, yusikumullahu fi auladikum har zuwa ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to aje a gaya musu cewa Allah ya ba matarsa wato Ummu Kujja kenan, ya ba ta kaso 1/8 na wannan dukiya.
Sa'an nan kuwa su ‘ya'ya mata su kuma an ba su 2/3 na wannan dukiya. Abin da ya rage shine abin da yake kaso na gadon wato ɗan uwansa wanda ya zo ya tattara wannan dukiyar. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan bayanin, ya ce lirrijali nasibun. Faɗin lirrijali a nan yana nufin wato maza, ba wai mazaje ‘ya'ya ƙanana maza, ba wai maza waɗanda suke manya ba. Lirrijali, ‘ya'ya ƙanana maza, nasibun suna da kaso. Mimma tarakal walidani, na daga abin da iyaye biyu suka rasu suka bari. Mahaifi ya rasu ya bar ‘ya'ya maza ko mata, dukkan suna da gado. Haka nan ma idan mahaifiya ce ta rasu ta bar dukiya, haka nan ‘ya'yanta maza da mata gaba ɗaya suna da gado a ciki. Wal aqrabuna, ko kuma a'a makusanta ne, ba ma wai sai abin da yake gado na daga iyaye ba. Ko da makusanci, yanzu idan aka ce babbansu ne ya rasu, sa'an nan kuwa babu waɗansu magada, bai da waɗansu magada sai waɗannan ƴaƴan ɗan uwansa, alhalin kuwa su ƙananu ne maza da mata, duk da haka suna da wannan gado. Ba za a yi la'akari da ƙarancinsu ba, ko kuma kasancewa waɗannan mata ne ko maza ne, ashe ba za a ba su gado ba. Allah shi a'a, duk yadda ta kasance in dai sun fada a madadin wannan ɓangare na zumunci na dangantaka wanda ya cancanta su samu wannan gadon, to kamar yadda manya suke samu haka nan ƙanana za su samu, kamar yadda maza suke samu haka nan mata su ma za su samu. Walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur. Ko da menene yawan dukiyan, ba a la'akari da cewa dukiya mai yawa sa'an nan sai a ba ‘ya'ya mata, kamar yadda suke a jahiliya. Idan mutum ya bar dukiya mai yawa, waɗansu ƙabilun sukan ba ‘ya'ya mata saboda ya bar dukiya mai yawa. Amma idan dukiyar ba da yawa sosai, sai a keɓanci ‘ya'ya maza kaɗai. Allah ya ce a'a, mimma qalla minhu, wannan kason da aka ce za a ba maza da mata haka nan yake ga dukiyan da iyaye suka bari ko makusanta, ɗan kaɗan ne wannan dukiyar ko dukiya mai yawa. Sai Allah ya ce nasiban mafruda, wato kaso ne wanda yake farilla wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ware wa kowannensu. To faɗin Allah Maɗaukakin sarki nasiban mafruda ya nuna cewa ko da mutum ya ce shi ya yafe abin da yake na gado na ɓangaren iyayensa ko makusanta, wannan yafiyar bai faɗi ba, bai ba da damar wa'annan da suka rage su je su raba wannan gadon shi kenan. A'a, dole ne za a ware masa kasonsa, sai ya karɓi kasonsa ya riƙe, sa'an nan yi da kasonsa yadda ya ga dama. Ina ba ta gane, ba wai abu ne wanda yake na yabo a ce to shikenan ni ina da wadata, don haka wa'annan da suka rasu ina da gado a ciki, amma na bar wannan gadon. A'a, dan Allah Maɗaukakin sarki shi nasiban mafruda. Duk wa'annan ayoyin Allah subhanahu wata'ala yana bayyana mana haƙoƙin yara ƙanana waɗanda aka rasu aka bar su basu balaga ba. Dole ne a kare musu haƙƙinsu, a kiyaye musu haƙoƙinsu, saboda kulawa da dukiyar mutane yana da wahalar gaske. Ba kowa yake iya kulawa da haƙoƙi na ɗan adam ba ta fuskar dukiya, musamman ma idan ya zama na waɗannan yara ne waɗanda suke marayu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Dharr, yace ya Aba Dharr, inni araka da'ifan, ni ina ganin ka Aba Dharr kana da rauni, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, kuma wallahi ni ina son maka abin da nake so wa kaina, kamar yadda nake buƙatar samun rahamar Allah da aljannan Allah, ina so kai ma ka samu. La ta'muranna ala ithnaini, dan haka ina maka mai wasiya, kada ka yadda ka shugabanci mutane guda biyu. Duk inda aka ce mutane ne guda biyu ka zama shugabansu, kada ka yadda. Wala taliyanna mala yatimin, sa'an nan kuma kada ka yadda ka jibinci dukiyar maraya, saboda hatsarin da ke cikin wato dukiya, musamman ma idan ya zama wannan dukiya na maraya, illar da ke ciki ɗan adam da wuya ya kuɓuta, da zaran ya taɓa ɗan kaɗan kuma to ya zame masa bala'i da masifa a rayuwarsa ta duniyar ta lahira. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, Allah ya sa mu gane. Na'am.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa idza hadara al-ismata ulul qurba, wa idza a yayin da ulul qurba ma abuta kusan shi hadara suka halarci al-ismata rabiyar wannan gadon da za a yi, wal yatama haka nan su ma waɗansu marayu suka halarci wannan gadon, wal masakinu haka nan ma miskinai su ma suka halarci rabon gadon nan, farzuquhum ku ɗan arzuta su minhu daga wannan kayan gadon, wa qulu lahum sa'annan sai ku gaya musu ƙaulan magana wanda take ma'rufan mai daɗi. Anan Allah subhanahu wata'ala umarni yayi cewa a yayin da mutane suka samu labarin wane ya rasu ya bar dukiya, sa'annan kuma rana kaza za a raba gadon dukiyansa, to galiban mutane za ka ga makusanta sun halarci wannan rabiyar gadon. Mafi yawa kuma akan halarci da zimman a samu wani abu na wannan gadon. Ina fata an gane. To haka nan ma miskinai su ma ba a bar su a baya ba, haka nan waɗansu marayun su ma ba za a bar su a baya ba, za ka ga sun halarci wannan rabiyar wannan gadon. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa idan hakan ya kasance, to kafin a fara rabiyar wannan gadon a diba wani abu na wannan abin da mamashi ya bari a yayyafa musu, waɗansu a duba daga cikin kayan da ya bari na sawa a basu, waɗansu kuma ɓangaren abinci a ɗan basu, gwargwadon abin da ya sawwaƙa dai, kada a bar su hannu banza. An gane ku? To Allah Maɗaukakin sarki ya farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sai a gaya musu magana mai daɗi, ya ce musu to kun gani wannan kaya ne na magada, da haka abin nan da kuka ga ɗan kaɗan kaɗan ɗin nan da aka yi ya fa muku, ku yi haƙuri, ba yadda aka iya, kaya ne na magada, ya kamata a maida wa magada haƙƙinsu. To malamai sun tattauna wannan wai farilla ne duk lokacin da mamaci ya rasu za a raba gadonsa, wajibi ne a yi haka. Wa'in sun tafi akan cewa wannan farilla ce, kamar su Abdullahi ibn Abbas suka ce wannan farilla ce wanda yanzu kuma an yi watsi da wannan farillar. Bai kamata a zo a raba gado ga miskinai, ga mabukata, ga ƴan uwan mamashi da makamantan sun halarci rabiyar gado, sa'an nan ko ba a ɗan yago musu wani abu daga cikin wannan kayan gadon ba. An gane ko? Amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa da wato farko farkon musulunci wajibi ne a yi haka. Amma wannan ɗin kafin Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da hukuncin a rabawa mutane kowa da abin da zai gada a cikin dukiyar mamashi. Da ai ba a bayyana cewa wane zai gaji kaza, ‘ya'ya maza za su gaji kaza, iyaye za su gaji kaza, mata za su gaji kaza ba. To don haka a wannan lokacin ana rabiya ne yadda al'adunsu suka tafiyar. Da haka za aka umarce su rinƙa yayyafawa wa'annan ‘yan uwan wanda ya zo a yaga masa a masa. Amma bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa ga wannan ga kasonsa, wani ga kasonsa, wani ga kasonsa, daga nan kuma wannan hukuncin ya tashi aiki. Ina ba ta an gane. To ɓangare na uku suka tafi akan cewa a'a, hakan ba wai farilla ba ne, an so hakan ya kasance. Don haka wannan kuma daga farko farkon musulunci har zuwa yanzu har zuwa nan gaba wannan mustahabbi ne, an so ne a yi haka. Idan magada suka yi haka sun kyauta, amma idan ba su yi kuma ba su da laifi. Suka ce manufar ita ce dama babban abin da ake buƙata sada zumunci. ‘Yan uwan mamashi sun halarci rabiyar gadansa, sa'an nan kuma ya bar dukiya. A raba gadon nan gaba ɗaya ba a tsan musu komai ba, kamar an nemi a yanke wannan zumunci. Addinin musulunci kuma kullum yana karantar da mu akan duk yadda za a yi a gina zumunci, a sada zumunci, a ƙarfafa zumunci tsakanin ‘yan uwa waɗanda suke na jini. To sa'an nan ɓangare na biyu, kun ga Allah Maɗaukakin sarki ce wa idza hadara al-ismata ulul qurba, an fara da waɗanda suke ‘yan uwa na jini saboda sada zumunci, ko ba haka ba? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya biyo da cewa wal yatama wal masakinu, da marayu da waɗanda suke miskinai. Wannan kuwa babban abin da ake buƙata, Shi mamashi ya rasu ya bar dukiya. Idan aka ɗauko, duk wanda aka ɗauko wani abu aka bashi daga cikin waɗanda suka halarci wannan rabiyar gadon, zai ce to Allah gafartawa ne, Allah ji kansa da rahama, ko ba haka ba? To ana buƙatar a yawaita wa mamashi addu'o'i. Da haka idan ana tsan musu kaɗan kaɗan ɗin nan, marayu su ce Allah gafartawa ne, Allah ji kansa da rahama. Miskinai su ma haka, duk wanda aka yaga masa ya ce Allah gafartawa ne, Allah ji kansa da rahama. Kun ga zai samu rahama sosai, ko ba haka ba? Ya fi da a ƙyale haka su tafi a fusashe. An gane ko? Daga nan ya zamana ta ɓangaren zumunci, yan uwa suna gaba da su, sun zo rabiyar gado, wa'annan magadan su kaɗai sun wawe shi dukiya gaba ɗaya, ko a tsan musu babu. Wa'anda suke miskinai su ma haka nan za su tafi a fusashe. Wa'anda suke marayu dama su kun san Allah Maɗaukakin sarki ya umarci maraya a kula da shi. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce to wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qul lahum qawlan ma'rufa. Da haka malamai suka ce hatta koda mamashi ya bar magada yara ne ƙanana. Kun ga yanzu alal misali idan mamashi ya rasu ya bar ɗa namiji guda ɗaya tilau, to shikenan dukiyansa gaba ɗaya wannan ɗa namiji shi zai wawushe bayan an shirya masu haƙƙi haƙƙinsu. Ina kaman matar aure, kaman iyaye, idan ma babu iyaye an shirya wa matar aure, shikenan wannan ɗa namiji shi zai tattara dukiyan gaba ɗaya. To wataƙila shi ɗin ɗan ƙaramin yaro ne, bai balaga ba, bai mallaki hankalinsa ba. To yanzu wane ne zai gudanar da wannan aikin a cikin dukiyansa ya tsamma waɗanda suka halarci wannan rabiyar gadon? Aka ce majibincin lamarinsa, wanda zai kula da wannan dukiyar wanda aka damƙa masa, shi zai kula da wannan. To sa'an nan bayan ya aiwatar da wannan aikin, ana buƙatar kuma waɗannan mutanen da aka tsan musu har wa yau a sake gaya musu kuma kalamai waɗanda suke masu daɗi. Kada a gaya a nuna musu abin da suka zo sun zo yin kuɗayi ko kuwa sun zo maula ko makamanci haka, kusa a ta musu gore. To wannan ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ce qaulun ma'rufun khairun min sadaqati yatba'uha adha, ko ba haka ba? Magana mai daɗi ta fi da ka ba mutum sadaka sa'an nan kuwa ka biyo da gori akan wannan sadakar. To wannan sadaka zai zama ba ta da fa'ida. Da haka sai a gaya musu magana mai daɗi. Kun ga an haɗa guda biyu, ga ƙaulun ma'rufun ga kuma sadaqatun. Dukkan ɓangarori guda biyu an samu aiki na ibada. To haka Allah subhanahu wata'ala yake so wato al'umma ta ginu akan hanyar samun lada a kowane lokaci, a ta kowane ɓangare. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Don haka sai a gaya mun cewa kun ga wannan dukiya ne na marayu, na magada yara ƙanana, don haka mu kula musu da dukiyansu. Abin nan da kuka samu, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka, Allah sanya alkhairi, a yi haƙuri haka. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim, wato su ji tsoron Allah, wal yakhsha, lalle su ji tsoron Allah, alladhina law taraku min khalfihim, wa'annan da suke da a ce sun bar a bayansu, zurriyatan, sun bar ƴaƴa ko zurriya dhi'afan, wa'anda suke masu rauni, khafu alaihim, suna jin musu tsoron wato wahalar duniya. Falyattaqullaha, to da haka su ji tsoron Allah, wal yaqulu, su faɗi magana wanda take ƙaulan, zance sadidan wanda yake mafi zama daidai. A nan malamai sun yi tattauna da wa'anne ne Allah Maɗaukakin sarki yake magana da ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim. Wa'in suka tafi akan cewa wato waliyan marayun nan da mahaifinsu ya rasu ya bar su ƙananan yara, ya bar musu kuma dukiya. To Allah Maɗaukakin sarki yana magana da wa'annan waliyan wa'anda za su kula masu da wannan dukiya, ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa. Ko da za ku kula da dukiyan wa'annan yara ƙanana a yau, wa'anda ba ƴaƴanku ba ne, ƴaƴa ne marayu mahaifinsu ya rasu, ku ji tsoron Allah wurin kulawa da dukiyan wa'annan yaran. Ina fata an gane.
Kamar ku kyautata musu dukiyansu, ku taimaka musu, kamar yadda inda ku ne kuka mutu kuka bar ‘'ya'yanku, yadda kuke buƙatar waliyinsu ya kula musu da dukiyansu, ya kula musu da haƙoƙinsu, ya kula musu da lafiyansu, to kuma ku kula da ‘'ya'yan wannan a haka. Wanda khafu alaihim, da in kun rasu kun bari kuna jin tsoron kada yaran ku su lalace a bayanku, kada a cinye musu dukiya, kada su wulaƙanta a cikin mutane, to ku ji tsoron kuma kada ku wulaƙanta ‘ya'yan wani wanda ya rasu, kada ku ɓata musu dukiya, kada ku halakar musu da dukiya. Falyattaqullah, sa'annan kuma ku ji tsoron Allah, wal yaqulu, su faɗi ƙaulan sadidan, magana wanda take mai daɗi. Wato waɗannan ‘'ya'ya marayu, kamar yadda kuke wa ‘'ya'yanku rarrashi, kamar yadda kuke kyautata wa ‘'ya'yanku, kamar yadda kuke shagubantar da ‘'ya'yanku, haka nan su ma waɗannan marayun kada ku bambanta su da ‘'ya'yanku a yayin da suke ƙarƙashin kulawanku. To wannan kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, nan Allah Maɗaukakin Sarki yana magana da mutanen duniya gaba ɗaya, kowa ya kasance wato idan aka ce wannan maraya ne, to idan ma akwai haƙƙinsa a tare da kai, to ka kula da haƙƙinsa. Sa'an nan kuma duk abin da za ka iya ma ‘'ya'yanka, ka tabbatar kama waɗannan ‘'ya'ya marayu, saboda me? Tsoron cewa kai ma ta iya yiwuwa gobe a waye gari babu kai, sa'an nan kuwa ka bar ‘'ya'ya ƙanana a bayanka. Ina wata an gane. To shi yasa wani sahabi yake cewa shi yana ganin ma bai buƙatan wato aure ma bare ya bar yara ƙanana ya mutu, saboda yana daga cikin zaratan mayaƙan addinin musulunci. Yana ganin watakila tunda masu zuwa yaƙi ba su cika tsawon rai ba, da haka idan ya aure ya haifi ‘ya'ya, watakila yaran nan suna ƙananu, daga nan kuma za a kashe shi a yaƙi ko ya mutu makamanci haka, daga nan kuma yaran nan za su wulaƙanta. Shine jagoransu a wannan lokacin yake cewa kai dai abin da za ka yi, wannan bai da magani. Abin da za ka yi kawai, idan kana so ‘ya'yanka a bayanka su kasance sun samu kulawa, to kai ma ka kula da ‘ya'yan waɗansu da suka mutu suka bar ‘ya'yansu lokacin da kake raye. Idan ka kula musu da ‘ya'yansu, Allah subhanahu wata'ala zai hore maka wanda zai kula maka da ‘ya'yanka kamar kana raye, kamar baka mutu ba. To da haka Allah Maɗaukakin Sarki yana magana da mutanen kowane ɓangare. Idan aka ce wannan maraya ne, to a kula da haƙƙinsa, sa'an nan kuma a taimaka masa gwargwadon abin da za ka iya. Saboda me? Shi ɗa idan ya zamanto ɗa na gari, ba zai tsaya akan ‘yan uwansa kaɗai ba, ya taimaka wa ‘yan uwansa kaɗai ba, ko ya taimaka wa danginsa kaɗai ba. Mutane gaba ɗaya, mutane masu ɗumbi yawa suna iya amfana a gare shi. Wala Allah zai zamanto gwamnan garinku, ko zai zamanto shugaban ƙasa, ko makamanci haka. To idan ɗa na gari ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka masa ƙasa, to ya kyautata wa mutanen ƙasa gaba ɗaya, da Allah wannan kyautatawar ta tsaya akan danginsa kaɗai? Mutane gaba ɗaya ba sun fa'idanta ba? To don haka a matsayinka na wanda yake musulmi, abu na farko ka kula da wasiyar Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ne ya ce a kula da marayu. Sa'an nan kuwa ka yi la'akari a rayuwanka baka san wanda zai taimaka maka ba. Mutane da yawa sun taso sun rayu, ‘ya'yansu ba su taimaka musu ba, ‘ya'yan wa'yansu ne suka taimaka musu. Ina wata an gane. Za ka ga a rayuwanka mafi yawa waɗanda ma za su taimaka wani lokaci ba ma waɗanda suke ‘yan uwanka da jini ba. To inda mutum zai taƙaita akan wai marayun da suke ‘yan uwansa kaɗai, ‘ya'yan ɗan uwanka, ‘ya'yan babbanka, makamantansu, to da shi kenan sai ya zamana rayuwa idan aka taso kowa sai ɗan uwansa kaɗai zai taimakawa. To amma Allah subhanahu wata'ala bai halicce mu a haka ba. Mutum ɗaya yana iya taimakawa mutane miliyoyi. Da haka abin da ake buƙata, kowa ya taso a taimaka masa ya taso ya zama mutumin kirki. To haka ko idan mutum ya lalace, kuka yi sakaci, ‘ya'ya marayu suka zo suka lalace, to wala Allah daga cikin wa'annan ‘ya'yan nan ne za a samu kansila, za a samu shaman, za a samu senata, za a samu gwamna, har zuwa shugaban ƙasa. To idan aka samu wanda ya shugabance ku ya zama na lalatacce, lalashin zai tsaya a zuriyarsa kaɗai ko a danginsa ko a ƴan uwansa? Gaba ɗayan mutanen ƙasa ba za su wahala ba? To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗakar da mu. Duk inda ka ga yaro, ka ɗau wannan yaron tamkar ɗanka, ka kyautata masa, Musamman idan ya zama na maraya, ka kula masa dukiyansa, ka taimaka masa gwargwadon abin da za ka iya. Ko ba komai, Allah subhanahu wata'ala ya ɗau alkawari zai baka lada mai ɗumbin yawa in ka kula da marayan wani. Ko da wannan yaron bai tashi ya taimaka maka ba, dama kai baka yi saboda ya saka maka ba, kai ne saboda kana neman sakayyan Ubangiji. An gane ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullah. Su ji tsoron Allah. Allah ya nanata maganan a ji tsoronsa har sau biyu a cikin wannan ayar, saboda ana magana ne na marayu. Idan Allah maɗaukakin sarki ya sa maka tsoron Allah, to nan ne za ka iya kulawa da duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya ka aikata, ka aikata. Abin da Allah maɗaukakin sarki hane ka kuma sai ka hannu. To a sai wannan tsoron Allah shine ginshiƙin abin da zai taimaka wa ɗan adam. Da ka Allah maɗaukakin sarki ya nananta a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah har sau biyu akan haƙƙin waɗanda suke marayu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Qawlan sadida a nan malamai suka ce abin da yake nufi, ka gaya wa maraya duk abin da zai taimaka masa a rayuwansa, wato kama daga nasiha da wa'azi da tsawatarwa da kuma kwaɗaitarwa, duk abin da za ka ma ɗanka don ya taso ya zama ɗa na gari, to shi ma maraya ka masa iri wannan ƙaulan sadida. To akwai malaman da suka tafi akan cewa wa idza wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, wai cewa ba ma maganan maraya ake ba, maganan shi wanda ya zo rasuwa. Idan Allah maɗaukakin sarki ya sa ka halarci wani bawan Allah, sai alamomi suka bayyana cewa wannan bawan Allah zai rasu. An gane ko? To me ya kamata ka yi? Allah maɗaukakin sarki cewa yake wato a kula da abinda wannan mamaci zai yi a cikin al'amari wanda yake na dukiyansa, saboda waɗansu idan suka zo suka halarci bawan Allah mara lafiya suka ga zai rasu, ƙoƙarinsu ya za a yi su mallaka wa kansu wani abu na dukiyan shi wannan da zai rasu. Da haka suna iya ƙirƙirowa wani abu, wannan mutum ya yi wasiya ya zama na ya ba su wani abu na kaso a cikin dukiyansa, wanda alhalin ko ba su cancanci samun wannan kason ba, su rinka ingiza shi, ko kuma ya rubuta shi da kansa yi wasiya ta ƙarya a madadin wannan mutumin, ya je ya gaya wa gada cewa wane kafin ya rasu ya yi wasiya a bani abu kaza da kaza da kaza da kaza. Akwai waɗanda suke da iri waɗannan wato dabaru. To don haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa kai da ka halarci rasuwan wane, a yayin da wane yake rasuwa, ka kula da cewa wataƙila yadda kake ƙoƙarin handame dukiyansa a yayin da yake gab da mutuwa, alhalin ko yana da ƴaƴa, yana da zuriya, yana da waɗanda ya kamata su gaje shi, ka kula da abin da yake na dukiyansa, saboda watakila kai ma gobe za a wayi gari kana da ƴaƴa, kana da mata, sa'an nan kuma mutuwa za ta halarce ka, wani ya zo ya zauna a wajenka kamar yadda ka wawace dukiyan wannan, wani ma ya wawace dukiyanka. Ya za ka yi tunani, ya za ka ji a cikin ranka idan aka ce dukiyanka wani ya karɓe gaba ɗaya ya bar ƴaƴanka tutan babu? Ina fata an gane. To idan iri wannan mutumin ne ake magana, to faɗin Allah maɗaukakin sarki falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana wanda take mai kyawu, shine su ma wannan mamacin nasiha da ya yi wasiya wanda take shari'ar addinin musulunci ya yadda da ita. Amma babban abin da yake ƙaulan sadida, su yi ƙoƙari su sanya masa ya rasu da kalimatu shahada. Wai su sa wannan a ransu shine buƙatar su. Ya za a yi wannan mamacin nasu a matsayin wane musulmi ne dan uwanka ko kuma dan uwanka na jini, yanzu zai rasu, ya za ka yi ya mutu da kalimatu shahada? Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, ku yi ƙoƙari ya faɗi kalmar shahada kafin rasuwansa, shine kawai Allah subhanahu wataala yake faɗakarwa. To dukkan idan aka tattara wa'annan bayanan gaba ɗayan su, wato ma'anoninsu zai koma ga cewa a rinka kulawa da yayin da mamashi ya zo rasuwa, kama daga karan kansa shi mamashi, ya za a yi ya mutu akan tsari na addinin musulunci, ya za a yi ya mutu da kalmatu shahada, sa'an nan kuwa ya za a yi a karewa waɗanda suke magadansa abin da yake haƙƙi nasu. Ya za a yi kuma kada a zalunce shi? Wannan ya kai mu ga wato hadisin wato Amr ibn al-Asi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, yana kwance bai da lafiya. To shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ga yanayin da yake ciki, sai wannan sahabi yake cewa, ya manzon Allah, kaga yanayin da nake ciki, kuma ina da dukiya mai ɗumbin yawa, kuma bani da magaji sai ya ta mace guda ɗaya tilau. Yanzu zan iya ba da sadakar dukiya na? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba za ka iya ba. Yace to idan na raba rabi fa, zan iya ba da rabin dukiya na sadaka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai yi ba, addinin musulunci bai yarda da haka ba. Yace to 1/3, na kasa dukiyar uku, sai na ba da kashi 1/3. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a thuluth wa thuluth kathir, ai ko ma 1/3 ma yayi yawa, amma dai bai nuna cewa kada ka yi ba, ba kamar yadda ya ce a dukiyan gaba ɗaya ba ko kuma rabin dukiya kawai. Ya ce kai, to amma kashi uku ya yi yawa. Kenan yana iya badawa kashi uku, amma dai ya yawa, da dai ya rage bai kai haka ba da ya fi. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ka bar dukiyanka, alal aƙalla ka bar magadanka suna cikin wadata, ya fi da ka bar su a cikin talauci suna roƙon mutane, ya takaffafunan nas su fito. Kai kana da dukiya, ka rasu ka bar dukiyanka, sa'an nan kuma ƴaƴanka, wato ka rabar da dukiyanka gaba ɗaya kafin ka rasu, ƴaƴanka sun taso suna cikin wahala. Don kun ga ba abin da ya fi wahal da ɗan adam kamar ya taso a cikin gata, sa'an nan kuma dukiyar ta ƙare. Da sun taso ƴan gata ne, ba su san babu ba, komai akwai. To kafin ya rasu sai ya sadaukar da wannan dukiyar gaba ɗaya. To kaga ya sa su a cikin tsaka mai wuya. To gara ya bar musu Allah kafin su saba da maraishin nan, su samu wani abin da zai tallafa musu kafin su kai ga sabawa. An gane ko? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, sa'an nan kuma ta iya yiwuwa ma Allah ya tsawaita maka rayuwanka, ba lallai ba ne ka mutu a cikin wannan rashin lafiya. Idan Allah maɗaukakin sarki ya tsawaita maka rayuwanka, duk abin da ka yi amfani da dukiyarka, kama daga ciyar da iyalanka, hatta loman da zaka matarka za ta sa a bakinta, yana nan a madadin sadaka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, daga baya ko Allah maɗaukakin sarki ya ba wannan sahabin lafiya, ya samu tsawon rayuwa a bayan wannan rashin lafiya. To kun ga wannan shi ake cewa falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ka ji tsoron Allah, ka gaya wa mutum magana wanda take ta dace da addinin musulunci. Da Allah yanzu da wani ne ke zaune sai ya ce masa yayi ƙoƙarin wawace dukiyansa, ya sa shi yayi wasiya wanda take na gaskiya da na ƙarya gaba ɗaya, sai Allah maɗaukakin sarki ya tsawaita rayuwarsa, ya abin zai kasance? Zumuncinsu zai yanke mana, zai fahimci cewa wannan azzalumi ne. Ta da haka duk abin da za ka yi a cikin al'amarinka, ka kasance ka sa tsoron Allah a ciki. In dai kana tsoron Allah, Allah subhanahu wata'ala ba zai kunyata ka a rayuwanka ba. Allah subhanahu wata'ala kuma ba zai ba da daman wani ya ci zarafinka ko ya ci mutuncinka ba. To muhim, wato abin da ake buƙata, duk abin da kake so a maka a rayuwanka, to kai ma kama mutane irin wannan al'amarin a rayuwansu, kama daga mutane ne waɗanda suke ‘yan uwanka, abokanaika, har zuwa ‘ya'yansu. Idan kana so a kyautata wa ‘ya'yanka a bayan rayuwanka, kai ma ka kyautata wa ‘ya'yan mutane a bayan rayuwansu. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Na'am.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
To sai Allah maɗaukakin sarki ya sake tsawatarwa game da har yanzu waɗanda suke wawashe dukiyar marayu. Allah maɗaukakin sarki ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman, bisa ga zalunci. Don a can baya ai mun karanta Allah maɗaukakin sarki ce man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ko Allah maɗaukakin sarki ya halatta wanda yake faƙiri ya ɗan taɓa wani abu na dukiyar maraya ba tare da almubazzaranci ba, gwargwadon abin da zai zama abincinsa Nan ma babu almubazzaranci a ciki idan yana faƙiri kenan. To shine Allah maɗaukakin sarki ce, amma waɗanda suke shin dukiyar marayu zulman, bisa ga zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim naran, sanadai kawai abinda suke shin a cikin cikunansu wato wuta ne na wutan jahannama. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu kuma za su shiga wutan sa'ir ranar gobe kiyama. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakar da ɗan adam. Halakar wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi ba halakarwa ta duniya ba, halaka ta lahira. Halaka ta duniya tana sauƙi, amma idan mutum ya halaka a lahira to makomansa fa wutan jahannama. Alal aƙalla ya zauna a cikin wannan wutan jahannaman na tsawon wani lokaci, to duk da ya halaka, ina fata an gane. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam shi akwai abubuwa guda bakwai, kowa ya nisance su idan bai son ya halaka a lahira ko kuma ya halaka ma a duniya da lahira gaba ɗaya. Saboda akwai waɗansu laifukan da Allah Maɗaukakin sarki bai ƙyale sai an je lahira. Tun a nan duniya Allah subhanahu wata'ala zai kama ɗan adam da su. To daga ciki akwai waɗannan. Kila ya Rasulullahi wa ma hunna? Sahabbai suka ce ya manzon Allah, wa'annan ne ababen nan guda bakwai? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ashirku billah, shirka, mutum ya ma Allah shirka a rayuwa. To wannan abu ne wanda zai halakar da ɗan adam ya dawwamar da shi a cikin wutan jahannama har abada. Don Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Was sihru, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi haka nan sihiri. Sihiri ma yakan sa mutum ya dawwama a cikin wutan jahannama. Ai kun ga idan ka duba masihirtan nan, matsafan nan, ya kamata su dawwama a cikin wutan jahannama. Saboda matsahi ya kai ga mutum yana nan lafiyansa garau, gobe sai a waye gari ya haukace yana tabin bola, ya fi tafi tsirara, ba sallah, ba azumi, ba duk wani aiki na ibada. To da Allah, wanda ya sabbaba wa bawan Allah iri wannan bai kamata ya dawama cikin wuta ba? Wani kuma gashi nan da yau lafiyansa garau, gobe sai a waye gari yana kwance, duk a ta neman me ke damun wannan bawan Allah, asibitoci a ta ƙoƙari ba za a gane ba. Shi kuma yana jin raɗaɗi a jikinsa, yana ji kamar zai mutu. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda matsafa suna aikata ire-iren waɗannan al'amura. Wani kuma da mawadashi ne, a rana tsaka sai a talautar da shi ta hanyar matsafa. Duk ana waɗannan abubuwa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a guji sihiri. Addinin Musulunci ya tana da duk mutumin da aka kama shi matsafi, wasahiru yuqtal, hukuncin sa hukuncin kisa ne, ba maganan tuba. Ko da ya tuba sai dai tuban ya amfane shi a lahira, amma dai a duniya kan hukuncin sa kisa matuƙar aka kama shi. Wa qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mutum ya guji wato kisan rai, kashe ran da Allah madaukakin sarki ya haramta a kashe wannan ran, sai idan ran nan ya aikata wani laifi na musamman. Akwai laifuka a cikin addinin Musulunci, to mutum ya kashe irin wannan ran alhalin koran bai aikata abin da ya cancanta a kashe shi ba, Annabi ya ce a guji wannan. Wa aklur riba, haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shin riba yana daga cikin abubuwa waɗanda suke halakar da mutum a duniya da lahira. Wannan kuwa kun ga riba a yau ta zamanto kayan ado ne ma, ko ta ina da ita ake ta mu'amala, a kasuwanni ne, a bankuna ne, a ina ne, duk ana ta'amuli da riba. Alhalin ko kun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi magana akan riba. Shi yasa mutane da yawa suke fadawa a cikin tsaka mai wuya a rayuwarsu, ta'amuli da riba. Galiban abin da riba take sababawa tun a nan rayuwar duniya, wanda yake ta'amuli da riba da wuya ya mutu da hankalinsa. Galiban kafin su mutu sukan samu mas'ala na taɓin hankali, saboda dama siffansu a lahira kenan. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. An gane ko? Za su tashi a ranar tashi alkiyama kamar wanda yake mahaukaci a duniya, shaidan ya shafe shi da ya taba shi da shafa. To haka nan za su tashi. To da yawa tun a nan duniya Allah madaukakin sarki yakan game su da wa'annan bala'o'in. To sa'an nan wa aklu malil yatimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku guji taɓa dukiyar maraya. Wannan ma yana daga cikin abubuwan da tun a nan duniya Allah madaukakin sarki yakan kama mutum da wa'annan laifuka. Galiban idan ka taɓa dukiyar maraya to da wuya Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan abin da ka taɓa. Idan ka ɗauko dukiyar maraya ka haɗe da dukiyanka, to gaba ɗaya dukiyarka halaka za ta yi, lalacewa za ta yi, in dai bisa ga zalunci ne ka gama dukiyar maraya da dukiyanka don ka zalunce shi. To sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wattawalli yawmaz zahfi. Haka nan kuma ku guji wato juya baya a ranar da ake yaƙi tsakanin musulmai da kafirai. Ku guji wannan al'amari, shi ma yana daga cikin abubuwan da za su sabba mutum dawwama zama a cikin wutan jahannama, ko kuma tun a nan duniya ma mutum ya wulaƙanta. Sa'an nan wa qadhfil muhsanatil mu'minatil ghafilat. Abu na bakwai shine wato ƙazafi, amma waɗanda suke mata muminai, al muhsanati ko mata waɗanda suke kamammun mata waɗanda ba sa fasadi, ba sa ɓarna. Sa'an nan kuma al-mu'minati muminai, al-ghafilatu waɗanda suke ba sa ma tunanin wannan fasadin, sun gafala ma ga wannan fasadin, babu shi a cikin tunaninsu. To sai a rinka jifansu da cewa wance mazinaciya ce, wance tana yawo, wance kaza da kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan kalmar tana daga cikin kalmomi waɗanda idan mutum ya faɗe su sukan iya sanya shi a cikin wutan jahannama. Yana daga cikin kalmomin da Allah madaukakin sarki ce wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kuna zaton kalima ce wanda take mai sauƙi, wato mara laifi, mara nauyi, alhalin ku a wurin Allah kalima ce mai girman gaske. To haka nan wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a wani hadisi, Annabi yake cewa yub'athu akilu malil yatimi, za a tada wanda ya ci dukiyan maraya. Ya'kuluna alladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, wa'inda suke cin dukiyan marayu bisa ga zalunci. Inna ma ya'kuluna fi butunihim naran, suna shi a cikin wato wuta ne a cikin cikin su. Wa sayaslawna sa'ira, za su shiga wutan sa'ir. Yace za a tada su ranar tashi alƙiyama, wato walahabun nari yakhruju min fihi, za a ga wuta na fitowa a bakunan su ranar tashi alƙiyama. Da wannan ake gane alamu a tashi alƙiyama cewa wane ɗin nan ya ci dukiyar maraya. Da zaran ya tashi a tashin alƙiyama aka ga kuma bakinsa na fitar da wuta, to an gane cewa a sai wane a duniya ya handame dukiyar maraya. To wa'annan ababe ne waɗanda suke masu tsoratarwa ƴan uwa. Amma ko a yau an maida wa'annan abubuwa gaba ɗaya abubuwa ne masu sauƙi. Duk wa'annan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa masu halakarwa, menene kaga mutane suke gujewa sa in ban da shirka? Shirka dai mutane suna ƙoƙari, kowa ya yi ƙoƙari ya guji shirka, ko ba haka ba? To amma duk da haka abubuwan da suka biyo guda shidan nan gaba ɗaya, idan baka samu wannan kana wani na aikata wannan ba, zaka ga yana aikata wannan. Idan bai aikata wannan, zai aikata wannan. Da wuya ka ɗauko mutum guda ɗaya ka wanke shi daga cikin waɗannan laifuka guda bakwai gaba ɗaya, bai koda cikin guda ɗaya, yana da wahala. To ya muke tunanin rayuwarmu? Ya muke tunanin makomar za ta kasance? Shi yasa bala'o'i suka mana yawa a ta kowace fuska a rayuwarmu. A ɓangaren shugabancinmu hakan nan, a ɓangaren zamantakewa hakan nan, a ɓangaren tattalin arziki hakan nan, a ɓangaren lafiyarmu ma za ka ga ana ta kamuwa da cututtuka waɗanda suke ba a san da su a da ba, sa'an nan kuma a yi ƙoƙarin samun warakansu ba a samu. Ba komai yake sababa mana waɗannan abubuwa ba in banda laifukan da muke aikata waɗanda addinin musulunci ya haramta mana. Abin da ya fi muni ma a cikin waɗannan al'amuran gaba ɗaya, mafi yawa daga cikin mutane ma za su aikata abu inda za ka tambaye su hukuncin wannan abun a addini ba su sani ba. Wato jahilci na damun mutane da rashin karatun addinin musulunci, bal an koma gaba ɗaya abin da yake harka ta duniya ita ce kaɗai aka sa a gaba. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. To don haka ƴan uwa, wajibi ne mu kula, mu sa hankali a game da waɗannan al'amuran da suke faruwa da rayuwarmu. Shine amfanin karatun da muke na wannan alƙur'anin, mu fassara ayoyin alƙur'ani, mu fassara hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna sauraro ba don komai ba saboda mu gudu tare mu tsira tare, ko ba haka ba? Amma in dai za mu ji wannan wa'azin kawai haka nan kawai a tace, sa'an nan kuma inda ka ji dama kana kuskure ba za ka je ka sauya ba, to babu amfanin sauraron wannan wa'azin. Wa'azi bai yi tasiri ba kenan.
Wannan kuma ya fi hatsari, ya fi muni. Gara ma wanda bai ma zauna ya ji wa'azin ba, shi ya je ya ta harkokinsa, amma kai ka zauna ka ji wa'azi, ka ji abin da Allah ya yi umarni da abin da Allah ya hani, sa'an nan baka hannu ba, baka lizimci kuma umarni ba, to wannan shine babban kuskuren da muke shiki. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. Ina ganin za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.